Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ya ba mu ikon shirya wannan taro da kuma aiwatar da shi. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ƙara datar da mu zuwa ga dukkan alkhairi duniya da lahira. A zan yi takaitaccen bayani ne game da shi wannan zaure da muka kira shi a turance Bauchi Islam and Development Forum. Mun zaɓi forum don a Hausance a fassara shi a matsayin zaure, wanda wannan yana nufin ba wai wani yunƙuri ne na ƙara ƙirƙiro wata ƙungiya. Ƙungiyoyin sun mana yawa. Ba wani ƙoƙari ne na ƙara ƙirƙiro wata ƙungiya ba, sai dai samar da wani zaure da za mu rinƙa haɗuwa, musamman masana za su rinƙa haɗuwa da malamai da masana za su rinƙa haɗuwa don nazari da bincike a kan matsaloli na ilimi da kuma wayar da kai akan abubuwa na rayuwa, wayar da kan al'ummar musulmi akan abubuwan da suka shafi rayuwa, da kuma yin nazari akan matsaloli na ilimi. Don haka wannan zaure an kafa shi ne don samar ma al'ummar musulmi na jihar Bauchi mafita akan matsaloli na addini da rayuwa a ilmance, ilimi kuma na addini da kuma ilimi na zamani. Wannan ba zaure ne na siyasa ba, kuma ba zai taɓa shiga siyasa ba insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kuma ba zai taɓa goyon bayan wani ɗan siyasa ba, kuma ba zai taɓa goyon bayan wata siyasa ba. Zaure ne insha Allahu tabaraka wa ta'ala na yin nazari akan al'amuran rayuwa. A cikin al'amuran rayuwar nan kuma har akwai siyasa. Don haka zai iya yin nazari akan siyasa, amma ba zai zama zaure na siyasa ba. Amma zai iya nazartan siyasa kuma ya yi tsokaci akan siyasa a ilmance. Ina fata an fahimci wannan. So insha Allahu tabaraka wa ta'ala wannan zaure zai riƙa gudanuwa ta hanyoyi guda biyu. Kamar yadda na ce, zai yi nazari da bincike akan matsaloli na ilimi. Don haka akwai matsaloli da malamai da masana kawai za a kira su su tattauna. In mun tashi yin wannan, ba za a yi gangami irin wannan a sa a social media a ce ana gayyatar mutane ba, domin matsaloli ne na ilimi. Sai in an tattauna su, an yi nazari a kansu a ilmance, idan masana da malamai suka gamsu akan cewa kuma a iya fitar da wannan ga al'umma, to a iya yin gangami akan wannan a fitar ma al'umma. Amma idan kuma matsaloli ne da suka shafi al'umma, suka shafi rayuwa ta yau da kullum, wanda akwai buƙatar a wayar da kan al'umma kamar irin wannan, to shi ma za mu gayyaci masana da malamai a zo a gabatar da bayanai na ilimi da basira domin a wayar ma mutane kai. Kamar yadda Profesa Abubakar Yusuf Dutse ya faɗa, abin da ya haifar da wannan tunani shine, wato ni tare da wasu 'yan uwa da suka kawo min ziyara wani lokaci, da Dr. Hamza Abubakar Hussein, da Dr. Adamu Bello Alkali ko da Imrana Ahmad da kuma Dr. Ashir Adamu, muna tattaunawa muka ce yadda fa ake zaunan nan ba zai yiwu ba.
Kawai kowace matsala ta taso kuma kowane al'amari ya taso, amma ba a faɗakar da al'umma, kuma ba a saita musu tunani, ba a wayar musu da kai. Wannan irin zaman ba shi da amfani. Dole ne al'umma ta samu waɗanda za su rinka saita ta, kuma su rinka faɗakar da ita, kuma su rinka wayar da ita. Wannan ba raina abin da malamai suke yi ba ne. Malamai suna yin bayanai a masallatai da majalisosi, amma kamar yadda Malam Abdullahi Bakar Lamin ya faɗa, akwai giɓi, akwai waɗansu matsalolin da ya kamata kuma saboda abin da Malam Usman Yusuf Dutse ya faɗa da farko, cewa canjin kuɗi ba yanzu aka fara ba, amma saboda social media za ka ga wato duk abin da ita so za a yi ta kan maganganu a social media, a ruɗar da mutane, kuma a rasa yadda za a yi a samu haƙiƙanin masana da za su yi bayani su tantance ma mutane zare da abawa, domin a fahimtar da mutane da ilimi, sahihin ilimi ingantacce. To kauce ma wannan yasa dole a samar da irin wannan zauren da za mu rinka haɗa masana domin a rinka wato nazari na ilimi akan matsaloli na al'umma. Matsaloli na al'umma suna taso mana da yawa, amma wasu abubuwan ma sai su taso su zan kamar za su halakar da mu, amma ya zamana babu wani zaure da zai taro malamai da masana a zo a nazarci wannan akan ilimi da basira don a samar ma al'umma mafita. Ina nan state ɗin, ina special advisor, na san lokacin da matsalar sara suka ta yi kamari a jihar nan, amma babu zaure da malamai da masana suka zauna suka nazarci al'amarin, musamman saboda kasancewar lokacin da ake sara suka, duk yaran da aka kamo a sara suka, idan aka kamo yara 100, to kusan 97 ko 98 musulmi ne. Don haka matsala ce tamu, matsala ce tamu, amma
Al'ummar musulmi.
Tamu ta al'ummar musulmi, amma ba a samu zaure da aka haɗo malamai da masana aka yi nazari har dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo sauƙin wannan al'amarin. Irin waɗannan misalan suna da yawa. Yanzu ko matsala ta shan ƙwaya, yadda take ƙara ci gaba da yaɗuwa, yadda za ka samu kowanne daga cikinmu a nan watakila in aka bincika sai an samu matsalar shan ƙwaya ta shafe shi, ko ba ɗansa ba ko ƙaninsa directly ba, wani ɗan baffansa ko wani ɗan kawunsa ko wani wato misali ɗan abokinsa da dai sauransu ta shafa, kuma tana ta ƙara yaɗuwa. Matsalolin da suke mamayar mu suna da yawa, kuma wajibi ne malamai mu samar da yadda za mu rinka nazartar su a ilmance, musamman abubuwan da aka faɗa a nan na rashin financial inclusion ɗin nan da wane da wane, waɗannan matsalolin na cewa Bank of Industry na Najeriya ya fitar da biliyoyin kuɗi kuma an kasa a ƙasar nan, amma mu abin da aka ba mu gyara, gyara aka ba mu, gyara muka samu, ba mu samu uwar kuɗin ba. Haka za mu ci gaba da zama zaman kara zube, babu wanda za su rinka saita mana tunani, babu wanda za su rinka faɗakar da mu, kamar yadda Malam Sa'adu Zungur ya faɗa wajen shekara 60, ya ce babu mai aiki bisa hankali da basira don ya ga gaskiya a cikin al'ummarmu. Mu ci gaba da zama kara zube haka, wannan ba daidai ba ne. Wannan shine tunanin da ya haifar da wannan zaure, kuma muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala zai mana jagora. Wani dalili shine wato ba mu da tsari na human capital management, wato yadda za mu ci ribar kawadir, wato abin nan menene zan ce, human capital, wato a abin nan jari na 'yan adam ƙwararru da Allah ya bamu, da yawan mu da kuma ƙwararru da muke da su.
Za ka ga wato misali duk ƙungiyoyinmu na addini babu wani tsari da muke ribatar likitocinmu da nurses nurses ɗinmu hakikanin ribata. Ba mu da tsarin da muke ribatar lauyoyinmu hakikanin ribata. Ba mu da tsarin yadda muke ribatar agricultural scientists ɗinmu hakikanin ribata. Ba mu da tsarin yadda muke ribatar injiniyoyinmu hakikanin ribata. Kuma ga mutane da yawa waɗanda lokacin da muke secondary school, muna MSS, har muna university, daga cikin abin da ake zaburar da mu har ake gaya mana cewa in kai ɗan MSS ne, to laifi ne ka samu third class ko ka samu pass. In kai ɗan MSS ne, ka yi ƙoƙari ka samu first class ko 2-1 ko alal akalli 2-2, saboda ana cusa maka kishin addinin Musulunci. Mutane da yawa sun je sun yi medicine, da yawa mata sun yi nursing, da yawa sun yi ilimin lawyers, da yawa sun zama engineers masu kishin addini. Amma duk ƙungiyoyinmu babu wani tsari na ribatar wannan human capital ɗin. Don haka wato ana zaune kara zube kawai. Alhali lokacin da ma muka yi wannan tunanin wannan zauren a watan Mai, lokacin farko-farkon damina, abinda muka so mu fara da shi shine mu gayyato malamai da masana a zo a yi magana akan food security da kuma existential problems na Arewa. Kuma food security ɗinnan, idea na food security, Ƙur'ani ne kawai mana: tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasattum fadharuhu fi sumbulihi, ko ba haka ba, illa qalilan mimma ta'kulun, thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma ne lahunna illa qalilan mimma tusinun, thumma ya'ti min ba'di dhalika amun fihi yughasu an-nasu wa fihi ya'sirun. A zo a yi mana tunani akan food security. Kuma duk da damina ta wuce, magana akan food security ba ta wuce ba, domin a nan an zo an gaya mana akan dalilin tsarin canjin kuɗin nan, masu kuɗi a hannu wanda suka ƙi kaiwa banki duk sun karaɗe wato misali kasuwanni, sun ce sun saye wato misali abinci. Lokacin da muke tahowa daga Kano za mu zo Misau ranar Asabar ne ko ranar yaushe ne, ranar Alhamis, idan ka ga irin motoci da suke fita da abinci daga North East, trailers trailers, sai da muka daina kirgawa. To yanzu ne ma za a shiga real food security, I mean, abin food insecurity, wanda kuma duk kawai nan abubuwan ya kamata mu zo mu yi nazari a kansu. Ga matsalar desertification, matsalolin nan na kidnapping, matsaloli ne waɗanda suka shafi wato matsala da mu muka haifar da kuma natural abubuwa da suke haifuwa, desertification da shrinking na Lake Chad da dai sauransu, waɗanda suka sa Fulani suka ƙaura daga arewacin Najeriya domin desert na gurgusowa, climate change, ko ba haka ba, da sauransu. Aka zo aka ƙara samun crisis na farmer herder clashes, kuma abin ya gangara har kudu. Muna ganin irin yadda a jihohin Inyamurai ake kakkashe dabbobin, wato ake yayyanka dabbobin Fulani, ake ƙona su. Kuma by force existential problems sai suka sa suka je har can kudu, saboda desert ta gurguso, dole su nemi inda za su je su kiwace dabbobinsu. Mun yi nazari akan waɗannan abubuwa? To abubuwan suna da yawa. Don haka wannan forum ɗin kuma insha Allah ba mu fara don mu daina ba, biznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Professor Dutse ya ba da shawarwari na formalization, za mu duba yadda za a yi formalizing. Duk da dai kamar yadda na ce, ni ba so muke mu fito da wato ƙungiya in the real sense of ƙungiya ba, amma in aka zo za a yi registration, babu laifi a samu trustees. Aka samu trustees kuma kawai sai a samu ko wasu coordinators da za su ci gaba da gudanar da abubuwa. Ni ɗinnan yanzu wannan ma da yake babban sakatare nan da yake gudanar gabatar da ni ya ce wane ne ni kaza, wane ne ni kaza, wane ne ni kaza. Abubuwan sun mun yawa. Da haka ni tun da ma aka asasa, insha Allah zan koma baya. Disina ya tsoratar da ni, ya ce na ɗauko babban aiki, ka tsoratar da ni, na haka zan ja baya, ku za ku gudanar insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah ya mana jagora. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jawabin rufewa, muna godiya Professor Salisu Shehu.